وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Sannan muka bibiyar da su ala asarihim, a bisa gurabun waɗannan annabawan, ma'ana bayansu muka bibiyi aiken wato ainihin bi Isa ibn Maryam, da ainihin aiken Isa ɗan Maryama mai gaskatawa lima bai da yadaihi, da abin da yake gabanin sa min taura, hukuncen at-taura. Sannan muka ba shi Injila, wato ainihin ba dan komai ba dan su yi imani da ainihin Injilar. Injilan nan ta Annabi Isa a cikinta akwai shari'a, kuma ainihin ita ma wato akwai haske a cikinta, kuma mai gaskatawa da abin da yake gabanta na attaura. Shari'a ce, wa'azi ce ga masu jin tsoron Allah. Na'am.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Muka ce ku ma'abota Injila, mun saukar muku da Injila, eh to ku yi hukunci bima anzalallah, da abin da Allah ta'ala ya saukar fihi a cikin Injila. Kuma muka ce musu wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. To malaman fiqh ko kuma malaman usulu dan su da suke istinbadin mas'aloli sun ce can inda aka ce man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, wannan tana kan masu istinbadin shari'ar ƙasa. Idan su suka kafa ai wata shari'a ba ta a musulunci ba a ƙasar musulunci, to a kansu wannan aya take. Wannan aya ta biyu, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimuna, su kuma su ne alƙalan daga hukuncin da ya bayyana gare ka, kaga gaskiya amma sai ka kauce mata, kai hukunci ba hukuncin gaskiya ba. Shine inda Shehu Usman ke cewa in fa alƙali can cikin nasa hukumi ya ki bin gobe bai kusan ya yi zulmi, in fa alƙali ya ki ya sake hukumi kafirina ga abudan ban hakika. Ka gani, wato me ya kauce da hukuncin ya kauce masa, ya wani hukunci daban, to ya yi zulmi. To wanda kuma wato ainihin aka ce fasiki ne, to shi ne kuma wanda yake raba kafa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan maganganun wato masu ilmin usuli ne. To amma a zahirin aya dai Allah ya nuna mana cewa hadari ne, duk hadari yana cikin barin hukunci da abin da Allah ya saukar. Domin da ya saukar da Attaura ya ce a yi hukunci da ita, ya saukar da Injila ya ce a yi hukunci da ita, haka nan ya saukar da Alƙur'ani ya ce a yi hukunci da shi. To mu je mana.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. Mun saukar maka, mun saukar da alkitaba, littafin Alqur'ani.
نحكم بينهم بما أنزل الله تتبع أهواءهم وحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ta'ala ya saukar gare ka, shine Alkur'ani. Kada ka bi soye-soyen zuciyarsu, kiyayarsu don kada su ainihin yi maka fitina, su fitine ka an ba'ad ma anzalallahu ilaika, abunan shashin abin da Allah ta'ala ya saukar maka da su, wato su sa ka ka canja wani abu. Fa in tawallau, idan sun ba da baya a biran hukuncin da aka saukar, to ka sani annama yuridu Allah, hakika dahir Allah yana nufin an yusibahum, ya same su da akuba, bi ba'd dhunubihim, saboda shashin zunubansu. Wa inna kaseeran minan nas, hakika yawa yawa daga cikin mutane da fasikuna, mafita ne, masu ficewa ne an da'atin lahi, abunan da'ar Ubangiji, ma'ana ba da'ar Ubangiji suke nufi ba. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Yanzu anya Yahudawa ko Qurayshawa hukuncin jahiliya suke buƙata, wato a bar hukuncin shari'a a koma hukuncin jahiliya? Wa man ahsanu min Allah hukman, wane ne ya fi Allah kyakkyawan hukunci? Ai ba wani wanda ya fi Allah kyakkyawan hukunci, amma ba ga wa yake gane haka? Wa yake gane cewa Allah shi ya fi kowa kyakkyawan hukunci? Da qaumin yuqinun, ga mutanen da suka sakankance suka yi imani da Allah da littattafan da Allah ya saukar, su suna ganin cewa Allah ya fi kowa kyakkyawan hukunci. Babu shakka hukuncin khaliq, dokar maliki ba za ta yi daidai da dokar mahaluki ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa ko Nasara waliyanku, ma'ana tuwalunahum muwalatal ahibba'i, ku jibince su jibincin masoya, ku riƙe su masoyanku ko masoyansu. Ba'dhum awliya'u ba'd, su wali shashi ne, ku ƙyale su su yi soyayya a junansu. Wa man yatawallahum minkum, wanda ainihin ya jibince su daga cikinku, waɗanda suka jibince su kwa su ne munafukai, to fa innahu minhum, shi wanda ya haka yana cikin Yahudu ko yana cikin Nasara. Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirya mutanen da suke azzalimai, masu jibinta kafirai su ce su ne abokansu. Na'am.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
To fataran lazina, kana ganin waɗannan da akwai wato munafinci fi qulubihim, a cikin zuciyoyinsu, wato munafikai, yusari'una fihim, suna yin gaggawa a cikin al'amarin abokantaka da ainihin Nasara ko Yahudu. Yaquluna, zaka ji suna cewa wai suna yin hanzari, na sha an tusibana da'iratun, ai muna kiyaye su ne saboda kada su same mu da irin sharre-sharren nan nasu, dan mu ije wa kanmu sharrin su, shi yasa muke abota da su. Fa asallahu an yati bil fathi, ya kusa ta ƙwarai Allah ya zo da ainihin buɗi ga Manzo Munafukai a fasa kwan munafukai, kowa ya ji irin halin da suke ciki, alama asaru, a bisa abin da suka koye, fi anfusihim, wato ainihin a au amrin min indihi ko to sai ce alama asaru.
أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Yusbihu din ne ban gani ba. Aw amrin min indihi, wato ainihin fa yusbihu, su waye gari, alama asarru, a bisa abin da suka koye, fi anfusihim, a cikin kawunan su, nadimina, suna masu dana sani.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Waɗanda suka yi imani, shashinsu yana faɗa wa shashi lokacin da Allah ya bayyana munafuncin munafukai, suna bayyana wannan magana saboda mamaki, suna ce a haƙula allazina aqsamu, yanzu waɗannan waɗanda suka rantse billahi, da Allah, jahada aymanihim, wato matuƙar rantsuwarsu, annahum ma'akum, cewa su lallai suna tare da ku a cikin addini da taimakon ku, su ne kuma yau suka zama munafukai. Habitat a'maluhum, ayyukansu na gari wato ta ruguje ta rushe. Fa asbahu, suka zama kasirina, suna makaskanta a duniya da kunyata su a lahira kuma da ya musu hukuma. To.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ya ku waɗanda imani, wanda duk ya ridda daga cikin ku a biran addininsa ya koma kafirci, to ku sani Allah zai zo da waɗansu mutane wato da yake ƙauna ta su ko yake son su, su kuma suke son sa, yake son su da shiryar da su, suke son sa da bin sa. Za a same su azillatan mu'minin, masu kankan da kai ga mu'minai ɗan ƴan uwansu. Su ne na hakika.
Allahu akbar.
Idan ba mumini ɗan uwansa, amma in kafiri ya zo ya cira masa kai, to mumini kenan na hakika. Amma ka je wani kafiri kuma ka zo kana tsananta musulmi ɗan uwanka, ba kai ba mumini ne na hakika ba. Shi yasa ya ce suna son Allah, Allah kuma yana son su. Za ka same su a izza, wato ainihin azilla kai, masu kankan da kai, alal muminina, ga muminai ɗan uwansu, amma a izza, masu ainihin tsanani, alal kafirina, ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, za ka same suna yaƙi a cikin taimakon addinin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin duk wanda zai zarge su a cikin al'amarin Ubangiji. Zalika fadlullah, wannan falalar Allah ce da yake ba da ita ga wanda ya so ya ba su. Allah mai yalwar falala ne ko mai sanin komai ne, ba abin da yake fita a biran wato ainihin saninsa. Na.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Hakika waliyinku shine Allah da kuma manzansa, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Waɗannan su ne masoyan muminai, Allah da manzan Allah da muminai. Allazina yuqimuna as-salat, Muminai kuma su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakka, suke ba da zakka, wa hum raki'una, su kuma za ka same su masu kankan da kai ga Ubangiji. Kun wai ina kankan da kan nan don Allah don Allah. Wato mun ga malamai masu ban mamaki ma. Kai da kaga mutum ba sai an faɗa maka ba.
Bawan Allah sosai.
Ba sai an ce da kai komai ba.
Allahu akbar.
Yanzu mutum ya ga malam na kabara ya ce bai ga Allah ba.
Allah saka wasu lafiya.
Malam na kabara ka kai shi ka ce baka ga bawan Allah ba. Ko ka ga Malam Muhammad na Kunkure ka ce baka ga bawan Allah ba. Kai ta ganin sa ma sai ka ji wani kwarjinin sa a cikin zuciyarka. Ga limamin masallacin jana Malam Yakubu yana fitowa kan Kano ne sai ka ji gaban ka ya faɗi. Bayan Allah masu jin tsoron Allah, babu alamar wasa tare da su, babu alamar komai, wato da ka gansu sai su tuna maka Allah. To Allah ka ba mu albarka. Allah ka ba mu ikon.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wanda ya jibinci al'amarin Allah, wato ya ainihin riki Allah shine waliyi, ya riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya waɗanda suka yi imani, to ya sani fa inna hizballah, hakika jama'ar Allah ko kwarindinar Allah, humul ghalibuna, su ne marinjaya a kowane zamani, a kowane lokaci, har yanzu kuma haka yake bai canja ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin ku abin yi wa dariya ko ku abin yi wa izgili, ko suka riƙi addinin ku abin yi wasa, to kada ku riƙe su auliya abokai. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji da barin abotaka da waɗannan, in kuntum mu'minina, idan kun kasance masu imani ne ku, imani ta gaskiya.
من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Kada ku riƙi min allazina utul kitaba, kada ku riƙi waliyai abokai daga waɗanda aka ba littafi min qablikum, tun gabanin ku, su ne Yahudu da Nasara, ko kuma mushrikai, kada ku riƙe su waliyai auliya, kada ku riƙi ɗayan waɗannan waɗanda aka ba littafi ne Yahudu ko waɗanda aka ba littafi ne Nasara, ko ku kafirai ne mushrikai, kada ku riƙe su auliya abokai, ko kuma kuna neman taimako ko haɗin kai tare da su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji da barin wato ainihin abokantaka da su, in kun kasance ku muminai ne na gaskiya. Na'am.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Su ne waɗannan da in kun yi kiran sallah sai su riƙi abin wasa ko zuwan abin yi wa ba'a wa la'iban abin wasa, ya tafa hakuna biya, wato dariya da wannan, ya kuluna suna cewa ma haza siya, wani irin ihu ne kuma wannan ihu mai suke yi ne, ka gan shi can a sama, ihu mai yake yi? To ba ihu muke ba, Allah muke ambato. Sai mun kada karara gwararan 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 shine ambatan Allah. To mu cewa muke Allahu akbar, duk ihun da muka yi cewa muke Allah, a cikin ihun mu za ka ji mun ce Allah. Amma ba ƙaho muke buga ba shi muke yi. Akwai masu wanda in za a yi sallah sai a busa ƙaho, wani katon ƙaho, sai ga ana tafiya wai za a je a yi bauta. To mu Allah muke ambato, Allahu akbar muke cewa, Allahu akbar, kuma mu ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk wannan shine ihun domin yi kashe mu.
Ga sallah sai su riƙe shi, wato sai su riƙe ta wai huzwa, abun ba'a wa iban da wasa. Sai ka ji suna cewa wai ihun me suke yi ne kamar ihun raƙumi. Suna wato ainihin wato zalika wancananka rukun sallah da suka yi da wasa ko ko da ba'a, bi annahum qaumun la yaqilun. Mutane ne marasa hankali, ba hankali ne da su ba, da hankali sai su lura a cikin sallar me kuke cewa, Allah kuke ambato ko wasa kuke yi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي وآله وصحبه وسلم. نعم.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأنكم فاسقون.
Ce ne ya kuma zawwa littafi ma Yahudu da Nasara, ai ba komai kuke kin mu saboda shi ba, illa an amanna, sai dai mun imani billahi da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, kuma mun yi imani da abin da aka saukar tun gabaninmu. Wa anna aksarakum, cewa yawancinku fasikuna, masu fita ne a biran fahimtar imani. Na'am.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Ne kuna so in ba ku labari ko ku gaya mun bi sharri min zalik, da mafi sharri daga ainihin abin da kuke jin haushinmu dan sa, mafi sharri masubatan a sakamako a wurin Ubangiji inda Allah. To mafi sharri man la'anahu Allah, wanda Allah ta'ala ya nisanta shi daga rahamatarsa, Allah ya yi fushi da shi, sannan ya sanya birai da alhanzir daga cikinsu, mutanen da a cikinsu ne aka juyar da su aka mai da su birai ko kuma aka mai da su alhanzir, kuma suka bauta wa shaidan. Ula'ika, waɗannan la'anannin da aka la'anta, sharrun makanan, su ne mafi sharri a wurin zama, domin mazauninsu shine wuta. Wa adallu an sawa'i sabil, su ne mafiya kaucewa a biran hanya wacce take ta gaskiya. Na.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Idan munafukan Yahudawa suka zo muku, sai kaji suna cewa mun ba da gaskiya, wato ainihin sun shiga wurin ku bil kufri, da kafirci, wa hum qad kharaju bihi, da kayan su shine kafircin, dama da shi suka shigo, da shi suka fita. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani da abin da suka kasance suna koyewa, suna zaton ba za a gane ba.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Za ka ga yawa yawansu suna gaggawa a cikin saɓon Allah, a cikin zunubi. Wal udwani, za ka ga yawa yawansu ba sa gaggawa a cikin komai sai cikin zalunci, ta'adda. Haka nan kuma ga cin su as-suhut, wato ainihin dukiyar zalunci. Labi ma kanu ya'maluna, tir da abin da Yahudawa suke aikatawa.
لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Me ya hana rabbaniyuna, malaman cikinsu, Su hana su da ainihin al'ahbaru, masu ilimin shari'a da su mai hana su, hana su an qawlihim al-ism, su hana su faɗar su ƙarya, wa akalihim as-suht, wato su hana su cin dukiyar zalunci. Labi ma kanu yasna'una, tir da abin yan suka asu din na ainihin barin hana Yahudawa daga waɗannan ayyuka. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة وأيديهم ولعنوا بما قالوا بل هم مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Yahudawa.
وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
To, Yahudawa sun faɗa a bakinsu can suna cewa yadullahi maglula. To, wannan maganar Yahudawa ce, kullat aidihim, su ne hannunsu suke a riƙe ba amma ba walu'inu, Allah an ce su bima qalu, da abin da suka faɗa, bal yadahu, Allah ta'ala su da tani yadahu, wato mai yalwan falala ne, mai kyauta ne, yunfiqu, yana cewa kaifa yasha'u, kamar yadda yake so. Wala yazidanna kaseeran minhum unzila ilayka min rabbika tughyana, da yawa wato ainihin yawancinsu abin da aka saukar maka na Alkur'ani zai ƙara musu tsaurin kai da kafirci saboda ƙiyayyar da maka. Wa alƙaina bainahum al-adawata wal baghdha'a, mun jefa ƙiyayya da ainihin gaba a tsakaninsu ila yawmin qiyamati, har ya zuwa ranar alkiyama. Ko da yaushe suka hura wuta lil harbi da yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, atfa'aha Allah, Allah sai ya ije ta. Suna tafiya fil ardi, a ban ƙasa, da barna. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabarnata.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Da ainihin waɗa ahalil kitabi, waɗanda aka ba su littafi, da sun yi imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wattaqau, suka ji tsoron saɓan Allah, Ubangiji ya ce da sai mu kankare musu miyagun ayyukansu, da sai mu shigar da su aljannan ni'ima saboda falala. Na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Da dai cewa su sun yi aiki da abin da yake cikin Attaura, su Yahudu, Nasara sun yi aiki da abin da yake cikin Injila, ba su canja ta sun yi shiriritar banza ba. Wa ma unzila ilaihim min rabbihim, sun yi aiki da hukunce da aka saukar musu da shi na Alkur'ani, la'akalu min fawqihim, da sun ci ta burbushinsu, wa min tahti arjulihim, da sun ci ta ƙarƙashinsu, ma'ana da Allah ya yalwata musu arzikinsu, ya zama arziki a wurinsu ko lokaci sama da ƙasa. Minhum muqtasida, akwai al'umma adila daga cikinsu, sai dai yawa yawa daga cikinsu sa'a ma ya'malun, tur da abin da suke aikatawa. Na'am.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya kai wannan manzo, ma wato ainihin isar da aka saukar da shi gare ka, to baka isar da saƙon Allah ba, kuma tattu ne kuma sun isar da duk saƙon da aka yi musu. Wallahu ya asmuka minan nas, Allah yana kiyaye ka daga ainihin sharrin mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shiryan mutane waɗanda suke kafirai ba sa neman imani. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Sai ne ya ku waɗanda aka ba ku littafi, ba za ku zama kuna kan komai ba, ma'ana ba addini gare ku, hatta tuqimu Taurata, har sai kun tabbata da Taura ta faɗa, wal injila da injila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, sai kun yi aiki da abin da aka saukar muku na alqur'ani. Wala yazidanna kasiran minhum unzila ilayka, abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka lallai yana daɗa wa yawa yawan su duguyanan tsaurin kai wa kufuran da kafirci. An ce Allah ya maimaita wannan dan a ɗora maganar da take zuwa da ya ce fala ta asa alal qaumil kafir, kar kai bakin ciki akan mutanen da suke kafirai. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika waɗanda suka yi imani da harshe da baki, da waɗanda allazina amanu imani da harshensu bakinsu su ne munafukai, da kuma waɗanda suka bi addinin Yahudanci da ainihin jama'ar Sabi'awa waɗanda aka ce mala'iku suke bautawa, ko kuma wata firka ce daga cikin Yahudawa, da waɗanda suka bi addinin ne Nasaranci, to ya yi imani da ya yi imani da ranar lahira, ya yi aiki na gaskiya, aiki na gari, fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a lahira. Yawwa.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Hakika mun riƙe misaƙa bani Isra'ila, alkawarin bani Isra'ila cewa su yi imani da Allah, su yi imani da dukkanin manzannin Allah. Wa arsalna ilaihim rusula, mun aiki manzanni zuwa gare su, sai dai kullama ja'ahum rasulun, ko da yaushe manzo ya zo musu, bima la tahwa anfusuhum, da abin da soye-soyen zuciyarsu bai gano shi ba, abin da ba a cikin son zuciya ta su, to fariƙan za ka ga wata jama'a, ai fariƙan kazzabu, sun ƙaryata wata jama'a daga cikin wato ainihin jama'ar annabawa, wa fariƙan yaktuluna, waɗansu jama'un kuma sun kashe su kamar yadda suka kashe Zakariya da Yahya da shauransu.
وحسبوا أن لا تكون فتنة فأموا وسموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Sun zaci cewa Allah ta kuna fitnatun, azaba ba za ta kasance dangane da kashewarsu manzanni ko kuma dangane da ainihin ƙaryatawarsu ga manzanni. Wannan tasa sun makanta a buran addini, sun rumta a buran wa'azi. Sun mataballahu alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu yayin da suka tuba, suka sake kurumcewa, suka sake makancewa, suka sake kurumcewa. Wal muradu bi haula'i aqabu ulaika, wato ƴaƴan waɗannan, wato ƴaƴansu ma haka za su yi kamar yadda iyayen kakanninsu suka kurumce a biran gaskiya, haka ma ƴaƴansu. Kasirun minhum, yawa yawa daga cikinsu wato sun kurumce sun makance. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa, akan haka zai musu sakamako. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار وما للظالمين من أنصير.
Waɗanda suka ce inna Allah, hakika Ubangiji wai shine Masihu ɗan Maryama, ma'ana suka ce zatin Allah ne. Wannan ku gane, sun ce Allah shine Masihu ɗan Maryama. Wai abin da suka ɗauka zatin Allah ne ya shiga cikin jikin Isa ɗan Maryama. Abin da suka ɗauka kenan shi ne wannan. Saboda haka Ubangiji ya ce waɗanda suka ce Isa ɗan Maryama shine Allah ko Allah shine Isa ɗan Maryama, to waɗannan sun kafirta. Hali masu ɗan Maryama me ya ce da su? Ce Abudullah rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, hakika wanda yake wata ibada ya hada bautar sa a cikin bautarsa, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta aljanna gare shi, wa ma'awahu an-nar, wa komarsa wuta, wa ma lil-zalimin min ansar, azzalimai da dai ba za su sami wanda zai hana su fadawa a cikin wuta ba. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Hakika waɗanda suka ce Allah shine ɗayan na uku, wato da Annabi Isa da Allah da Maryam wai su ne suka haɗu su ne Allah. To wanda ya ce Allah shine ɗayan na uku ya kafirta. Babu wani ubangijin da ya cancanta a ce masa Ubangiji ilahun wahid, sai Ubangiji guda ɗaya shine Allah maɗaukakin sarki, ba ubangijin in ba shi ba. Idan ba su tike ba, ba su daina ba a kan abin da suke faɗa na tafisi su ce Allah da Maryam su ne Ubangiji, to la yamussanna allazina kafaru, hakika waɗanda suka kafirta, wato azabun alimun, azaba mai raɗaɗi za ta shafi, lallai ta shafi waɗanda suka kafirta daga cikinsu. Na.
لا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Yanzu anya jayayya za su riƙa yi, ba za su tuba zuwa ga Allah ba, ba za su nemi gafara tasa ba, alhali ko Allah mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba.
Kuma mai yawan jin kai ne ga wanda ya samu da wanda ya nemi jin kai na.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Masihu ɗan Maryama, Annabi Isa, ba Allah ba ne, ba komai ba ne shi illa rasulun, wato manzo ne da ainihin manzanni suka wuce tun gabaninsa. Uwa siddiqo, wato mai tsananin shi, mai tsananin wato karɓan gaskiya ce. Da Annabi Isa da gyatuma tasa kana ya kula da da'am, sun kasance suna bukatuwa zuwa cin abinci. Allah Ubangiji ko baya bukatuwa zuwa komai. Ubangiji ya ce mamaki, duba ka ga kai yaya muke bayyana musu ayoyi, sannan kuma duba ka gani yaya suke kaucewa.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Ke ne yanzu anya kwarin gaba bauta wa wani ba Allah ba, bauta wa abin da ba zai mallaki wato ije muku cuta ba, ba kuma zai mallaki kawo muku amfani ba. Wallahu huwa sami'u, alhali Allah shine mai ji ga dukkanin abin da kuke faɗa, masani da dukkanin halayenku.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Ce ne da su wato ce ne ya kuma abota waɗanda aka ba wa littafi, kada ku zurfafa a cikin sha'anin addininku zurfafa wadda ba ta gaskiya ba. Kada ku bi soye-soyen zuciyar mutanen da suka ɓata tun gabaninku, ko kuma tun gabanin ba a aiko manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, kuma suka ɓatar da yawan mutane, suka ɓata bayan kuma an aiko annabin suka ɓace an sawa'is sabili, a bulan wato tafarki wanda yake madaidaici na.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin Bani Isra'ila, Allah an ce su a kan harshen Annabi da hakanan Allah an ce su a kan harshen Annabi Isa ɗan Maryama. Zalika bima asaw, wannan da sababin saɓansu ne kuma da sababin abin da suka kasance suna yi na ainihin ta'adda.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Sun kasance ba sa barin, ba sa bari, ba sa tikewa an munkarin kuna aiki fa'aluhu da suka aikata, wato sai su maimaita shi. Da bi sama kanu ya aluna, tun da abin da suka kasance suna aikatawa.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Za ka gani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za ka ga kasira minhum, yawa yawancinsu, ya tawallawna alladhina kafaru, suna da mutanen Makka kafirai waɗanda suka kafirta.
Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da kawunansu suka aikata musu na aikin ta'adda, an sakhita Allahu alaihim, cewa Allah ya fushi da su, wa fil azabi hum khaliduna, kuma za a dawwamar da zaman su a cikin azaba.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Zancen imani, suna yin imani da abin da suna yin imani manzo Muhammadu annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da aka saukar gare shi shine alqur'ani, mattahazuhu ya busriki kafiran maliya a masoya ba, walakin na kafiran minhum, sai dai yawa daga cikin su fasikuna, masu fita ne daga ainihin biyan Allah ta'ala.
Ƴaƴan Annabi Adam guda wanda ya kashe ɗan uwansa. An ce wai wannan ƴar uwar tasa da aka haife su tare, kuma daga baya sai wai a san mutum, shin gaskiya? A'a, suka haihu. To bayan haihuwar da suka shi ne suka haifi bakin mutum.
Da bakin mutum shi baka ji an ce da ya nasu shi ma juyawa ya koma ya baki ya koma shi kansa kabila. Ai na faɗa abubuwan da suka baki na bayan da ne shi son sai shi kansa. Saboda haka an ce su ne aka ke su babu mamaki. Akhir, wanda ya kasance ya yi imani da ranar ƙarshe, ya girmama makwabcinsa. Uwarsu da ciki ya same shi ku yi tare, wani baki same shi ku yi tare, kuma kada wani abu na cuta ta sa ya gida ko kai gida da shi kana hangen gidansa, ta da kanshin soye-soyenka ba ana abu kake ba shi ba. Idan ka dafa wani abu ce makwabcinka da kanshi, to ka ɗeba masa abin da daga cikin.
لا تجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Latajidanna ashadda an-nas, za ka samu mutanen da suka fi tsananin adawatan kiyayya lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, to su ne al-yahud, Yahuda sun fi kowa musulmi. Haka nan kuma wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, su ma ba sa san wato ainihin musulmi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, za ka samu waɗanda suke mafi kusa ga musulmi, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, mafi kusa dangane da soyayya, to waɗanda suka ce su nasara ne. Zalika ya ce abin da yasa kusancin soyayyar tasu, domin a cikin akwai kisisina, wato malaman cikinsu, akwai ruhban, wato masu ibada cikinsu, wa'annan su kuma la yastakbiruna, ba sa yin girman kai a wurin gaskiya. To.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ta'ala madaukakin sarki ya ce, idan suka ji abin da aka saukar zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga idanunsu tana kwarar da hawaye saboda abin da suka sani min alhaqqi na gaskiya. Za ka ji suna cewa ya Ubangijinmu, mun ba da gaskiya wato ainihin da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mun ba da gaskiya da littafinsa. Allah ka rubuta mu ko ka faktuna ka tabbatar da mu ma shahidina, tare da waɗanda suka yi ikirari da rububiyarka kuma suka yi ikirari da manzancin manzanka.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاء من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Ke gare mu a ce ba za mu yi imani da Allah ba tare da abin da ya zo mana na gaskiya, shine Alkur'ani, ko muna tsammani ko muna sa zuciyar an yudkhila mana rabbuna, Ubangijin ya shigar da mu gidan rahama ma alqawmi salihin, tare da mutane na gargaru.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Allah ta'ala ya saka musu da abin da suka faɗa na maganar gaskiya, ya ba sakamakon jannatin aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, da ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina fiha, za a dawwamar da zaman su a cikinta. A wannan
Tukuici na Qur'ani guda in Allah ya kawo.
To Allah ya ba amin. Allah ya sa ba rashawa ne ba. Ko wani wasa ne.
Da ba Allah aka yi ku.
To Allah ya sa ba.
Amin. Da kashifar gummati.
To na ya zo wannan jan baki ya zo har ya gaji. Dama mai jan baki. To na barin dan shi a nan da za a zo a ce gani daga nan kuma a yi waje da shi. Haka ake mun bara a ce ganin nan har yanzu ba a gama ganin sa ba. To, ai ban gan shi ba.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Allah ya sakanta musu bima qalu, da abin da suka faɗa, aljannatai da ainihin wato ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, za a ɗau da zaman su a cikin wannan aljannatan. Wa zalika, hakan kuma shine sakamakon almuhsinina, mutanen da suke kyautaye da yin imani da kyawawan ayyuka. To.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka kafirta suka ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne ‘yan wuta. Ya kutuna a duba mun kutuna.
Jamilu, Jamilu, ke dai ka sa ta a gefen ka, hannunka wallahi. Ka sa ta a gefen ka mana ne. Beta.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
A fassara wannan muje.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ya ku waɗanda Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku haramta wa kanku daɗaɗan abubuwan da aka halatta gare ku, kada ku ƙetare iyaka a cikin zartar da hukuncin abin da Allah bai yi muku bayaninsa ba. Inna Allah, hakika Allah Maɗaukakin sarki, la yuhibbul mu'tadi, Baya son masu ƙetare iyaka, wato su aiki ba tare da an sanar da su ba. Na'am.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Daga abin da Allah ya arzuta ku halal ɗayyiba, ɗayyiban wato halali mai tsarki ko ku halali mai daɗi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, allazi antum bihi mu'minun, wannan da kuka yi imani bihi da shi. To.